Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha, babi na 19. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Rasgaban Biha ya yanke ya faɗi bayan ta tuna gida za ta nufa. Duk da Iyatu ba ta nan, to amma ai Umma da Abba ba za su goyi bayan ta ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wani tunani ne ya ƙara faɗo mata kan ta ina za ta samu dabarar da za ta yi wa su Baba Laminde da sauran ma'aikatan gidan don ta samu damar kuɓuta daga zargin da za su yi musu. Kamar Aman ya san me take tunani, sai ta ji ya ce, "Yanzu dai ni bana son a ji zancen nan, na fi son mu bar tsakaninmu, su ma su Umma dan dai can za ki koma ne, da ba sai sun ji ba. Ni ko Momi ba zan faɗa ba, za mu ce wa su Baba Laminde akwai aikin da ya taso mini a Abuja. Don haka za mu je gidanmu na can, za mu zauna tsawon wani lokaci. Zan ci gaba da biyan su kuɗin aikinsu duk wata, idan kuma kina da wata dabara sai ki faɗa mini na ji. Na ji daɗin wannan mafitar sosai. To amma ta ya za su yadda muna tare a Abuja bayan suna ganin ka a nan gida? Dama na kusa tafiya Qatar. Daga nan zan wuce Saudiyya, tare ma na yi mana shirin tafiyar, ai na faɗa miki. To tunda an yi haka, sai kawai na wuce Japan bayan na yi aikin hajjin. Dama akwai wani kwas da nake so na je can na yi, na tsaya shiririta. Idan na gama sai na dawo na yi aure na ci gaba da zama a Abuja. Na bar ki Kano kenan. Sai dai kuma idan wata ƙaddara." Hawaye Biba ke ta gogewa tare da fatan hawaye Biha ke ta gogewa tare da fatan Allah ya sa wannan abu da ya faru ya zama silar shiryuwar Aman ɗinta. Haka suka koma ciki suna tafe ba tare da walwala a fuskokinsu ba. Tana hawa sama ta fara haɗa kayan da ta san za su buƙata. Tsawon lokaci tana haɗa kayan da duk da ta san za ta iya buƙata. Shigowa Aman yayi yana faɗa: "Kaya kaɗan za ki ɗiba, kin ga ido yana kanmu. Zan yi miki transfer sai ki siyi duk wani abu da za ku buƙata." Ɗaga kai ta yi kamar ƙadangaruwa. Sannan ya sa hannu ya fara jan manyan trolleys ɗin da ta cika su da kayansu, ita da su Ikram. Ita kuma sai ta ɗauki handbag ɗinta da wata 'yar madaidaiciyar jaka da ta zuba wani muhimmin abubuwanta a ciki. Ko da suka sauka ƙasa, sai da ya ba wa TJ kayan ya umarce sa da ya kai mota, bayan ya ba sa key ɗin sabuwar motar Biha. Tare duka ma'aikatan gidan ya yi bayani ya musu kamar yadda ya tsara. Sannan ya ƙara da cewa yanzu Biha za ta ɗan je gida ta yi sallama ne. Kafin ya shirya sai su wuce can Abujan zuwa jibi. Kai tsaye suka amince, tunda ba wannan ba ne karo na farko da su Bihan suke tafiya su bar su a gidan ba. Baba Laminde da tuni ta gama fahimtar Biha na da ciki ta ce, "Uwar ɗaki na, wannan karan ba da ni za a je Abujan ba kenan. Kar ki nemi wani abin na kwaɗayi bana kusa, tunda na ga kwanan nan ba kowane abinci kike iya ci ba." "Kar ki damu Baba, idan mun je na ga maids ɗin can ba su yi irin abin da kike yi mini ba, sai na sa ki biyo mu can ɗin." Addu'a sosai suke yi musu tare da fatan Allah ya kai su lafiya, ya kuma dawo da su cikin aminci. Aman da kansa ya ja motar Biha bayan ya lura da ba ta da ƙarƙashin da za ta iya driving da kanta. Tafiya ce kamar ta kurame, sai bayan sun isa gidan sannan ya ce, "Shukuran zaun, jazakillahu bil janna. Ban san ko zan samu kamar ki ba, amma tabbas ina mai jinjina nagartarki." Takardar filazar da ya bar mata ya ɗaura mata a cinya tare da faɗin, "Naki ne biya halak malak, ba na su Irshad ba ne." Dama ta hawaye take yi, sai ruwan hawayen ya ƙaru, ta ji duniyar duk ya yi mata ƙunci. Haka ta ci kukanta ta gaji, ta yi shiru ta share hawayenta. Tare da sauka daga motar, shi bai yi kukan ba, amma abin da yake ji ya fi kuka zafi. Shi yasa ya ƙyale ta bai lallashe ta ba. Don kukan ma a ganin sa rahama ne babba. Sauka ya miƙa mata key ɗin motar sannan ya juya ya fita. A can waje Jalabib ne ke zaman jiran Aman ya fito ya mayar da shi gida. Yanayin da ya ga yayansa sai da ya sa shi faɗuwar gaba. Shi dama tun da ya ga text ɗinsa mai ɗauke da "Ka je gidan su Biha ka ɗauke ni anjima kaɗan", sai ya ji duk ya dabarbarce. Cikin Umma da Abba rasa wanda zai fahimci bayanin da Biha take musu a kai. Daga ƙarshe dai sai kawai ta fito ta yi musu gwari-gwari akan cewa ta yi wa Aman kul'i ne. Salatin Umma ne ya cika wurin yayin da Abba ya nemi wuri ya zauna. Dama azumin kwanaki 10 da yake yi na farkon Zulhajji.
Su suka hana sa fita kasuwa, inda yake zaunawa a gida ya keɓe kansa ya yi ta munajati da neman dacewa a duniya da lahira. Kada kai Abba ya tare da ficewa, ya ɗauki motarsa ya bar gidan baki ɗaya. Ita kuma Umma rasa ta ina za ta fara ta yi. Sai ta kira ƙawarta Halima ta faɗa mata. Babu daɗewa sai ga Anty Halima ta bayyana a gidan cikin matsanancin kiɗima. Da gaske ne ke kin nemi ki fanshi kanki daga auren mijinki Nabiha? Fuska cike da hawaye Nabila ce, gaskiya ne anti. Da sauri anti ta ɗauke kai daga kallon Nabiha zuwa ga yayarta mahaifiyar Nabiha. Anya ko yaya kun binciki lafiyar ƙwaƙwalwar Nabiha bayan hatsarin da suka yi shekarun baya? Umma ta yi wani murmushi mai kama da yaƙe ta ce garas take, kawai dai gidan da take so ta dawo. Mu riƙa jera kafaɗa. Cikin kuka Nabiha take cewa wallahi Umma, ba dan mu riƙa jera kafaɗa nake son kashe aure na ba. Ina da hujjan hakan. Anty Halima ta buɗe baki da niyyar yin magana, Umma ta ɗaga mata hannu tare da cewa rabu da ita Halima. Mai ɗaki shi ya san inda yake yi masa yoyo. Allah ya sa ba za ta zo tana nadama ba nan gaba. Wai ta riga ta yi kul'in ne ko kuma dai ban ji ba ne kina nufin tana son ta yi ne? To fa ta riga ta yi gaban kanta. Tunda dai kin san ita Hajiya ce, tana da damar tsarawa kanta duk abin da take so a rayuwa. To ki ji ki sani, ni ba zan zauna a nan tare da ke ba. Sai ki karɓi ki je ki buɗe fat ɗin Iyatu ki jira dawowarta. Ku ƙarata. Dama ai a can fat ɗinta rene ki har kika yi ‘'yan matanci ta aurar da ke. To yanzu ma tunda kin dawo zawarci sai ki je can ku ƙarata, babu ruwan Saratu. A'a yaya Saratu, ba za a yi haka ba. Ki bari mu bi abin a hankali. Kuma yanzu idan ta koma wurin Iyatu a kaɗaici sai ya illata ta. Idan Iyatin ta dawo sai ta koma can ɗin su ƙarata. Don ita ce daidai da ita. Haka Biha ta yi sukuku tare da fama da zazzaɓi. Bata ci ƙarfin jikinta ba sai bayan da Teji ya dawo da su Ilham daga school. Su kan yaran sai murna suke yi za su kwana a gidan Momi. Tunda suka yi arba da akwatin kayansu da aka jere a ɗakin za su zauna a cikin kafin dawowar Iyatu. Ta yi da sallar magariba kenan ta ji sallamar Momi ta da muryar wata ƙanwarta Anty Kubra. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi tare da addu'a a cikin ranta. Ba wani dogon jawabi Momi ta yi wa Umma ba. A ba su ‘ya'yansu za su riƙe abinsu. Haka Umma ta je ta riƙo hannunsu ta kai su har gaban Hajja Zara ba tare da ta nemi su yi haƙuri ba. Kuka Nabiha ta fito tana yi ta isa gaban Momi ta zube tare da roƙon ta bar mata ‘ya'yanta don Allah. Au ashe kina son ‘ya'yan amma kika zaɓi ki kashe aurenki ki dawo gida. Na so ki kamar ‘yar cikina, na fifita ki a cikin surukaina. Amma yau kam na tsane ki, na kuma yi nadama barin ki shigo rayuwar Aman ɗina. Kuma wallahi na ci alwashin kun gama zama da Aman har abada. Tunda kin zama batulu. Kuka sosai Biya take, ita kuma Umma ko uffan bata ce ba. Ta dai tsaye tana kallon ikon Allah. Ita ma Ikram kuka saki take taya yayin tata. Hajiya Kubra ƙanwar Momi ce ta buɗe baki cike da gadara ta ce, ai yanzu Aman ya fi ƙarfinta. Tunda da ya ji sauƙi zai angwance da ɗiyata Hanan da na basa. Dan na huce masa takaicin da kika ƙunsa masa. Kuma muddin ɗanmu ya samu matsala sakamakon wannan shirmen naki, sai mun yi shari'a da ke. Duk kukan da Biya take ya tsaya, tana kanta ta yi wa fuskar Hajiya Kubra wani irin kallo. Sannan ta juya ta shafa kan Ilham da Irshad. Juya ta yi ta koma ɗaki ba tare da ta ƙara furta kalmar haƙuri a gare su ba. Duk wurin babu wanda bai bi ta da kallo ba. Da gudu yaranta suka ɗiba za su tafi, carab Hajja Zara ta riƙe Irshad, yayin da Umma ta kamo Ilham ta miƙa wa Kubra. Haka suka bar gidan da yaran na kuka da kiran ummansu. Amma ko gizo su Hajja Kubra ba su yi ba, balle a sa ran za su bar wa Biha yaranta. Tashin motar su Momi ya yi daidai da wani marayan kuka da Biha da ke tsaye jikin windo tana kallon su ta sanya. Babu abin da ya fi ɗaga mata hankali sai irin yadda ta ga da Irshad ya yi turjiya wurin shiga mota. Sai da Hajiya Kubra ta sanya ƙarfi ta tura sa motarsa ta tsiya ba tare da bin sa a sannu ba. Kukanta ya ƙi tsayawa, ta ringa sassarfa tana zagaye ɗakin. Tare da tunanin Aman ya ce ba zai bari Momi ta sani ba, to ya aka yi ta sani? Tun a daren da abin ya faru. Tunowa da batun rashin lafiyarsa da Hajja Kubra ta yi, Shi sanya ta ƙara buɗe murya tana kuka tare da fatan Allah ya tashi kafaɗar Aman ya warke, kar 'ya'yanta su zama marayu. Ikram kuwa a ƙafar bene ta tsaya ta riƙa rasgar nata kukan ba ƙaƙƙautawa. Ƙara Biha nata kukan ƙasa-ƙasa ne, sannan kuma sai da ta laɓe a ɗaki saɓanin na Ikram da take yin sa tun ƙarfinta. Har masu aiki sun fara fitowa suna ba ta haƙuri. Umma da ta yi tsaye ba ka iya gane yanayinta ne ta juya ta isa ɗakin da Biha ta shige. A irin yadda ta san Biha ba taɓa rabuwa da 'ya'yanta ba. Matuƙar ba barin ƙasar ta yi ba, to ta san dole ta shiga wani hali. Hakan ya sa ta juya ta nufi inda ta ga Bihan ta shige. Tun kan ta ƙarasa ta fara jiyo kukan ɗiyarta ta ƙasa-ƙasa. Kasancewar Biha ta haɗa kai da bango ne, sai bata ga shigowar Umma ba har sai da ta isa dab da ita. Sannan ta sanya hannunta a kafaɗarta. A firgice ta waiwayo don sai ta ji kamar Aman ne ya ɗaura hannunsa a kafaɗarta ɗin. Ganin Umma tsaye da fuskar tausayi irin ta uwa sai ta ƙara wa kukan ta ƙarfi. Ta da yin ƙasa da idanunta ya kasance ta gujewa haɗa idanu da Umma. Hannun Umma ta sa ta rungume ɗiyarta, nan kuwa Biha ta ƙara jin wani sabon kukan. Dama ta daɗe tana neman kafaɗar da za ta ɗaura kanta ta yi kuka irin wannan. Amma ba ta yi nasarar samun wannan damar ba, sai a wannan ƙadamin. Da haka tsawon lokaci ta ɗauka tana rera kuka kamar budurwa. Budurwar kanarin da ta samu sabon saurayi. Sun fi mishi 15 a haka ba tare da Umma ta gajiya ba. Ba kuma ta yi yunƙurin hana Biha yin kukanta ba. Sai bayan da ta ji yanayin numfashin Biha yana sauyawa ne. Sannan ta samu bakin gado ta zauna tare da zaunar da Biha. Ta kwantar da kanta akan cinyarta. Shafa kanta ta rinƙa yi tare da faɗin Allah yana tare da masu haƙuri. Ki ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri Biha ta tafe ta fara jeno inna lillahi. Tsawon wani lokaci sannan ta yi shiru, hawaye suka ci gaba da zuba a idanunta. Umma ta fara magana murya ƙasa-ƙasa. Kar ki ga laifina akan bawa su Hajji Zuhura su Ilham da na yi. Na yi hakan ne don na ƙarasa miki aikin da kika faru. Muddin muka haɗu muka nuna musu son ɗauki yaran, to su kuma sun samu lagon da za su yi wahalar da mu kenan. Ki yi haƙuri ki yi ta musu addu'a. Yaranki ba za su wahala ba, na san Hajji Zahra tana matuƙar son su. Yanzu ma dan tana kan dokin fushi ne. Abin da ta aikata kuma ko ni ce a mazauninta to ki ƙaddara hakan zan yi. Domin Hausawa na cewa so so ne amma son kai ya fi. Umma Irshad zai wahala, gara Ilham da za ta ɗan fi dangana. Irshad ko a school bai daɗe da haƙura da daina kukan nema na ba. Balle a ce an raba ni da su kacakau. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilin da yasa ba a son rabuwar aure Nabiha. Kin ga tun yanzu kin fara ganin lapses ɗin abin da kika aikata ko? Sau biyu ina kiran ki dan na ji menene damuwarki. Amma kika rufe ni kika ce mini wai kun sasanta. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka shiga sintiri a fuskar Biha, ta kasa cewa komai sai kukan dai. Umma da ta lura da yadda jikin Biha ya ɗauki ɗumi, sai ta fita ta sa iya ta haɗa mata abinci. Ita kuma ta ɗauko magani da ruwa, suna isa ɗakin suka tarar da ita sai kyara amai take yi a bathroom ɗin ɗakin. Daga Umma har iya kallo ɗaya suka yi wa yanayin aman da Biha ke yi, suka gane inda ta dosa. Wani sabon tausayin Biha ya lulluɓe Umma. Karɓar abincin da iya ta ɗauko ta ta fara ƙoƙarin zuba Biha. Ita kuma iya ta shiga bathroom da niyyar gyarawa. Da lallashi da ban baki sannan Biha ta ɗan samu ta sha ruwan bonin da Umma ta saisaita mata. Yayi daidai. Sannan ta ɗan ci tuwon saman da aka yi miyar kuɓewa ɗanya da ta sha tantaƙwashi. Loma bai fi biyar ba. A ido dai tuwon Umma ya haɗu sai ƙamshin man shanu yake yi. Amma a bakin Biha sai ta ji sa tamkar dusa. A daidai lokacin ne kuma Abba ya dawo gidan tare da Muhammad da ke zama a shagon nasa. Sama ya wuce bayan ya ƙare wa Ikram da ta yi wani zama a kujera mai kama da an tsoma Lipton cikin shayi kallo. Tausayinta ya kama sa domin ya san damuwar tana da alaƙa da damuwar ‘'yar uwarta. Girgiza kai ya wuce sama, a cikin zuciyarsa yana addu'a da fatan Allah ya kawo musu mafita ta alkhairi. Muhammad da bai san dawan garin ba ya fara tambayar Ikram ko ba ta da lafiya ne. Girgiza masa kai ta yi tare da ci gaba da share hawayenta da suka ƙi kafewa. Tun bayan da aka raba ta da ‘ya'yanta da take jin su tamkar ƙannenta. Ko tafiya su Ummi za su yi ba sa barin ta ita kaɗai. Da ita ake tafiya.
Duk ƙasar da za a je. Idan kuma ba a tafi da su ba, to tare suke kasancewa a gidansu ƙarƙashin kulawar Baba Laminde. Muhammad da mamakin kukan da ƙanwarsa take ya lulluɓe shi. Ya yi sakato yana kallon ta, da ƙarshe kuma sai ya ce, "Kar dai a ce Anty Nabiha ce ba ta da lafiya." Girgiza masa kai ta yi tare da ci gaba da sharɓe hawaye. A fusace ce, "Ke kam yarinyar nan akwai doliya. Ki fito ki yi mini bayani ta yadda zan fahimta, kin kasa kin bar ni. Ƙirjina yana mini dukan tara-tara." Daidai lokacin Umma ta fito daga ɗakin da Biha take, ta kalli Muhammad ta ce, "To sarkin saurin hawa kamar farashi. Me aka yi kake ɗaga mana murya haka ne?" Sanda gida Umma. Ai ɗiyar taki ce da kayan haushi, tambayar ta ne ko lafiya take kuka. Shine ta kasa buɗe baki ta yi mini bayani yadda zan gane. Da ya Aliyu ne ai ba za ta yi masa haka ba. Sai ni da ta raina. To masu saurare, za mu dakata a nan.